نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tashi da nan ka tare hanya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 5 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi da ya rage. Gashi Allah tabaraka littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Hudud na littafin. Muna cikin babi na uku daga cikin baboban da malam ya kawo cikin wannan kitab ɗin. Babi na farko, babi mai kwaɗaitarwa dangane da umarni da aikin alkhairi da kuma hani daga munkari. Shi a babi na farko ko? Babi na biyu shi kuma mai tsoratarwa dangane da malamin da ke umarni da aikin alkhairi amma shi baya aikatawa. Ya yi hani daga abin da baya da kyau amma ya laɓaɓa ya je ya aikata. Mun ji irin tanadin da Allah ya wa irin waɗannan malaman ko? Sai babi na uku, shi kuma babi mai kwaɗaitarwa dangane da suturta asirin musulmi. Suturta asirin musulmi, sannan da tsoratarwa daga keta sirrin musulmi da kuma bibiyar al'auran musulmi. Muna tare? Shine babin da muke ciki. A karatunmu na ƙarshe ranar Lahadi mun tsaya hadisin Makhul. An jawo shi ana fassara ba a kai ƙarshe ba sai ga manyan baƙi mun yi ko? Sai karan jiya wanda zo wasu ya tadda ƙura. Dama al'adar rayuwa kenan. Sadda duk abu ya faru ya daɗaɗa ma wasu ya munana ma wasu. To mutane karan jiya ko? To kaga waɗanda sun ka ji daɗi su ci gaba da jin daɗin ya kamata. Hakan ga waɗanda sun ka ji haushi, su ma abin ya ba su haushi, su ma su ci gaba da jin haushi, tabbas ya kamata su ji haushi. Ba wanda ya kuskure cikinsu, waɗanda na ji daɗi suna da dalilin da yasa abin ya daɗaɗa musu, waɗanda na ji haushi su ma suna da dalilin jin haushinsu. Ku ci gaba da yi, Bello ya na walwale wa rikici ko? Masu jin daɗi su ci gaba da jin daɗinsu, masu jin haushi su ci gaba da jin haushin. Akwai sauran magana? Ta faru ko bata faru ba? In ka yi baƙin ciki kamar bayan tukunya, baka da hanawa. Inda cewa an kai za a yi ka ce bari ka je ka yi kulli-kulli don ka hana a yi. Ta riga ta faru. Don haka duk wata magana da wani zai yi is out of context, ya ɓata lokacinsa. Ta faru. Shekaran jiya kun gani Aliyu Magatakarda, sanata na Sokoto ta tsakiya, ya kawo mana ziyara.
Ga Alu ga Bello Yabo. Ya zauna bisa kujerar alaramma, nace na ya mai alaramma. To wannan kalma tana cikin abin da ta ƙone. Don me aka ce mai alaramma? Na ce mai alaramma. Nace yau na samu sabon alaramma ko? To sun ji ciyo. Sai me to? Sai me in kun ji ciyo? Walwa Bello Yabo zuwa zai yi in ba da hankuri ga magana ko in ce na yi kuskure ko in walwale. Wanne ne ko tsammanin Bello Yabo yayi? Don kun ji ciyo kun yi ɗumumuwa. Sai ni ce yau ga sabon alaramma na samu. Shi kenan. Don me zai ce mai alaramma? Don me ba zan ce mai ba? Kai adda baki na. Kai ke da tamina abin da zan ce ko abin da bai kamata in ce ba. To Allah dai ya shiryar da mu. Ta dai riga ta faru. Don haka yanzu magatakarda ya biyo mu bashi. Ya jawo tawa kuma kun ga yadda ya zo da jama'a ta ba shi kaɗai ya zo ba. Don ya nuna zuwa ba ta kisa ba ce, ta tsakani da Allah ce. Ya jawo tawaga ta magoya bayansa an kawo Bello Yabo ziyara. An zo masallaci na zagaya da su sun ga gyare-gyaren da an kai mun tai labirari har ya ce zai kawo littattafai. Mu ko ina mun zagaya da shi ko? Madalla. To kaga ya bi mu bashi. Yanzu mu kuma in muna da rai insha Allah ta'ala ni ma wata rana zan ja ta wata waga mu kai mai ziyara gida. Haka in ka ji ka zo ka tare hanya ka kakkashe mu ka bari mu isa. Mutane sun buɗe zukatansu, shedan ya shiga ya samu su hasada, ba komai ba ne illa hasada ce. Hasada ce, hasada. To hasada me take tarewa? Don haka ku shirya. Kuna zuwa ran da duk zanna ko ba ku zuwa? Kuna zuwa ko ba ku zuwa? Kuna zuwa ko ba ku zuwa? In ba ku zuwa zan tafi ni kadai. Za ku bi ni ko? To Allah shi muku albarka. To mu je ga karatu. Mu je ga karatu. To hadisin Makhul shi za mu tashi gare shi ko? Yace wa an Makhulin anna Uqbata ibn Amir radiyallahu anhu ata Maslamata ibn Mukhalladin fa kana bainahu wa bainal wa bainun fasami'a sautahu fa adhana lahu fa qala inni lam atika za'iran ji'tuka li haja atadhkuru yawma qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man alima min akhihi sayyi'atan fasataraha satara Allahu alaihi yawmal qiyamah. Qala na'am. Qala li hadha ji'tu. Rawahu ad-Dabrani wa rijaluhu rijalus sahih. To hadisin mu wanda muna karatu ne shekaran jiya mun kai manyan baki alaramma da mutane ne ko an karɓi wannan hadisin daga Makhul. Wane ne Makhul? Makhul ad-Dimashqi, mutumin Damashq, mutumin Damascus, present Syria. To shi wannan Makhul tabi'i ne, Allah shi mishi rahama. Anna Uqba ibn Amir radiyallahu anhu, cewa Uqba dan Amir yadda Allah tabbata gare shi. Wane ne Uqba dan Amir? Shi kuma sahabi ne daga cikin sahaban Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Allah shi ƙara yadda ga sahabbai. Cewa Uqba dan Amir radiyallahu anhu yadda Allah tabbata gare shi, ata Maslamatun Mukhalladin, ya zo masahabi ɗan uwansa Maslama ɗan Mukhallad. Shi ma Maslaman nan sahabi ne irin Uquba. Muna tare? To Uquba sai ya bar garinsu, yana yakila Madina, sai ya zo ma wannan sahabin Maslama ɗan Mukhallad, ya same shi inda yake. Ina tsammanin lokacin nan Maslama yana Misra ko? Ko littafi baka da iyaka dai kawo da masa ɗaya karatu, ina littafin ka? To duk zaman da an kai baka tambaya ba sai da an ka fara karatu. Ina yake littafin? Naka ne ko na wancan ne? To me an naka ka tashi ana karatu ka tashi kana zazzogiro. To Uquba dan Amir yadda Allah tabbata gare shi, Ata Maslama ibn Mukhallad, ya zo ma Maslama dan Mukhallad, kamar yadda nace shi ma Maslama ibn Mukhalladin shi ma sahabi ne. Kaga sahabi ya bar garin su ya tashi ya tai wata ƙasa wurin sahabi dan uwansa. Za mu ji me ya kai shi. Fa kana bainahu wa bainal bawabi shay'un, ko da ya zo gidan Maslama, Maslama yana da gateman mai hukun ƙofa. Bayyuwa muna karatu ku ne muna wasa. JJC sabbin zakuwa ne ko? Fakana bainahu wa bainal bawabi shay'un, sai wani abu ya kasance tsakaninsa da bawab. Wane ne bawab? Ai sahibul babi, mai tsaron ƙofa. Kaga gateman kenan ko? Madalla. Don haka babu laifi ka samu mai gadi ya tsare ƙofar gidanka, duk wanda ya zo wane ne ya faɗi suna nai, ya faɗi adireshi nai, sai a zo a faɗa ma in ya kamata ka yi mai izini ya shigo ka yi mai, in bai kamata ba ka ce ya wuce. Ba illa ba ne, ga sahabbai nan da bawabuna. Muna tare. To shine shi wannan sahabi Uquba dan Amir ya zo inda abokinsa Maslama dan Mukhallad, duk sahabbai ne, duk ƴan makaranta guda sun kai. Wace makaranta? Makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu in ka tashi an ce classmate ɗinka yana Kano, in ka zo gidansa akwai mai tare ka? Ba kai ɗauka kake ka zo gidanka ba, gidanka ne, tunda gidan abokinka ne, abokin karatunka. To abin da ya faru kenan. Don haka Uquba ɗan Amir da ya zo gidan wannan sahabi abokinsa, fakana bainahu wa bainal bawabi shay'un, sai wani abu ya shiga tsakani ne da mai tsaron ƙofa. Shi yana ganin gidan abokinsa ne, tare sun kai zama makarantar manzon Allah da shi. Shi ko wannan ba ƙauye ne, bai san shi ba. Wannan getiman da an ka ɗauka mutumin ƙauye ne, ba sahabi ba ne. Muna tare, bai san shi ba. Ƙarshe kila sa'in sa ya shiga tsakaninsu. Shi ne ma'anar fakana bainahu wa bainal bawabi shay'un, sai wani abu kaga na sa'in sa, na cece kuce, na mai da zance ya shiga tsakaninsa da bawab mai tsaron ƙofa. Suna nan suna casa yawu, suna mai da magana, sai fasami a sautahu, sai shi mai gida Maslama ibn Mukhalladin sai ya ji sautin abokin nan nasa Uquba dan Amir. Muna tare. Fa adana lahu, ya ce bawab jayidan nan wannan babba ne, sai ya mai izini, ya mai izini cewa ya shigo. Allah ya sa muna tare. Sai shi Maslama da ya ji muryar abokinsa Uquba dan Amir, ga yacin yana sa'insa da shi da mai tsaron goki, kaga yana falo kenan ko? Sai ya ji mara, sai ya gane wannan abokina ne Uquba, tare mun kai karatu da shi makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa adana lahu, sai ya fito ya yi mai izini, ya ce shigo, kai jaye wannan na gida ne. Sai ya yi mai izini. Faqala, sai shi Uquba ya ce inni lam atika za'iran, ba na zo ma matsayin mai ziyara ba, ziyara ta kawo ni ba. Je tuka lahajatin, na zo ma ne domin wata buƙata. To ta me ya kai Uquba? Da yakka kasa lalle ka zo neman na gado, ko matarka ta hayo ka zo neman na sayan rago da goro? Ba shi an buƙata yau mutane ne wanda duk ya sallama ma iyakan buƙata kenan ko? Ko abinci na ya kare. Mutumin da an ka san bai da gona inda yaka noma, don Allah zuwa neman abinci inda yake ba ƙaryan hali ba ne. Abinci na ya ƙare. Wai shinkafar da kan tai ka sau kwano 10 da kyat, ka kundume albashin ka sau kwano 10 ka aje, ana hannu baka hannu akushi, ana gaba da garin kwaki. Wai to wani ka zuwa ya matsayi ka ɗauka ka bashi kuma. Tunda ba sahabba annabi muke da imanin mai kai haka nan. Eh? Fatashabbahu? Fatashabbahu in lam takunu mithlahum. Inna tashabbuha bil kirami falahu. To akaba Allah shi babu iko mu kamanta. Faqala, yanzu ba yawa abokinsa uku ba dan Amir izini ya shiga ba. To an shiga an zanna, an zo lafiya lafiya, yaya iyalinka, yaya mutanen Madina, yaya sauran sahabbai. Sai ya ce inni lam atika, ni ba na zo ma ba ne za'irin matsayin mai ziyara, ba ziyara na kawo ba. Ji'tuka li hajatin, na zo ma ne domin wata buƙata. Me buƙatar ka? Sai ya ce atafkur yawma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi ne nake ƙoƙarin tantancewa.
Kuma ina da yaƙinin sanda annabi ya faɗe lokacin kana nan. Sai ce, kana tuna ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man alima min akhihi sayyi'atan, duk wanda ya san wani mummuna aiki ga ɗan uwansa, fasataraha, ya rufe mai ita bai zo ya watsa ba, satarallahu alaihi, shi ma Allah zai rufe mai asiri yawmal qiyamah, ranar kiyama. Kana tunin lokacin da manzo Allah ya faɗi haka? Ƙala na'am, ya ce sosai ku. Shikenan yanzu ya samu mi? Ya samu confirmation. Ya tabbatar mai. Ƙala ya ce li hadha ji'tu, to akan wannan na zo. Abin da ya kawo da kenan. Sai ya yi sallama kawai ya juya. Rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya rawaito shi, wa rijaluhu rijalus sahih. Rijal dinai rijal din Bukhari ne, haka yake. Wannan hadisi hadisi ne sahihul ligairi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kun ji hadisin ya tabbata ko? To tun da ya tabbata, me yake karantarwa? Yana nuna mana irin ƙoƙarin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kai, wanda na bayan sun ka zo sun ka ci gaba da irin wannan ƙoƙari shi su ma. Akan hadisi guda mutum ke barin Madina ya tafi, in ya ji an ce hadisin nan wane ya ji shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya tabbatar, ya tashi ya ɗaura sirdi, ya niƙa gari, ya biɗi guzuri, ya tai har garin da wannan yake, komi nisansa, ya tai can ya samu tabbaci ga hadisin nan guda, sannan ya dawo Madina. Muna tare? Wanda shine rihla, tafiya ta neman ilimi. Sun yi kuma na bayansa sun koya daga gare su. Haka tabi'una sun ka ci gaba, haka tabi'ut tabi'in sun ka ci gaba. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Muna kaga irin girman da aga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga sahabbai. Duk dai wanda ke da'awar ya san manzon Allah, to bai san manzon Allah irin yadda sahabbai sun kasan shi ba. Jama'a, cikin sahabbai, sanin ku da sahabbai, ko da annabi Allah ya mishi wafati sallallahu alaihi wasallama, ya bar sahabi sama da 100,000 duniya. Haka yake ko ba haka yake ba? Bayan wafatin manzon Allah sun ka watsu cikin uwa duniya suna yi da sako, sun ka kai musulunci har ya kawo mana nan Sokoto. Kaga da Makka da Madina abin ya faro, amma gashi hannan Sokoto, har wuce Sokoto duka ya kai. To duk wannan ƙoƙarin wane ne? Ƙoƙarin sahabbai ne. Cikin sahabban nan 100,000 ko sama da 100,000 da manzon Allah ya bari, kun ji labarin sahabi guda da ya inkarin aiki da hadisan manzon Allah? Ya ce ba aiki da hadisin manzon Allah gaba ɗaya. Sai dai a yi taka tsantsan gudun kada awa manzon Allah ƙarya a halaka. Shi abin da suke, amma dai ba su ce gaba ɗaya ba aiki da hadisi ba. To muna roƙon Allah ya shirya da mu. To wannan yana nuna mana irin ƙoƙarin da sahabbai sun kai wurin tantance hadisan manzon Allah. To hadisan nan ne daɗa na baya gare su sun kai, na baya har an kaga su Imamul Munziri, yanzu ga littafi sukutum mujalladi, juz'i 4, mujalladi 2. Imamul Munziri wajen hadisi sama da 7,000 da yan kai ya rubuta mana. Jama'a, yi ƙoƙari ko ba yi ƙoƙari ba? Yanzu da farkon karatun nan, sanda mun ka fara karatu wannan littafi mai albarka At-Targhib da zuwa yau, akwai mai iya kidan irin fa'idar da ya samu? Sai wanda ya ce kuma ka bar karatu ne, ka yi zaman ninka. Ka shawara ƙwarai? A bai ba shawara ƙwarai, ba mu karɓi shawarar su. To wannan yana daga cikin wannan hadisin na nuna mana irin ƙoƙarin sahabbai. In an ka ce hadisi kaza wanda ya ji shi daga manzon Allah, to su ba su nauyin jiki, tashi suka yi in yayi nisan ina su tai can don su tabbatar, don yanzu suna da yaƙini su zo su ci gaba da karantar da mutane. Muna tare? Sannan daga cikin abin da hadisin ke karantarwa kuma, yana nuna mana abin da ya shahi babin mu, rufe asirin musulmi. Yace mai, don Allah kana tunar manzon Allah ya faɗi wannan maganar, cewa manzon Allah ya ce duk wanda ya san wani mugun abu game da ɗan uwa ne, sai ya wani mummunan aiki game da ɗan uwa ne, fasatara, amma shi ɗaya ya sani mummunan aikin da wani kai ɓoye yake yi, shi ma ko incidentally Allah ya nuna mishi ko Allah ya jiyar da shi, amma abin bai watsu ba. Muna tare? To irin wannan an ka nema gare ka, kai da Allah ya nuna ma cewa ka kama bakin ka rufa mai asiri, in ma wata gare ka yi mishi nasiha. Amma in duk laifin da mutum ke yi ɓoye bai watsu ba, to laifi na gare ka ka zo ka watsa shi cikin mutane. Ai wallahi na ga wani na kaza, ai wallahi na ji wani ya ce kaza, a'a. Amma in laifi ya watsu, Ya zan habitual offender, abin ya zama mishi hali ko ya zama mishi ɗabi'a, ko ma yana bayyanawa ko bai tsoron Allah, bai kunyar mutane, yana yi ne bayyane, mutajahirun bil kaba'ir kenan ko, kamar yadda malamai ke cewa, mai bayyana da ka wannan babu laifi in ka zo ka faɗi. Muna tare? Amma abin da bai watsu ba, kai ɗai Allah ya gwada ma, to abin da an ka nema ka toha mishi asiri. Yace don Allah kana tuna ranar da manzon Allah ya ce duk wanda ya san wani mummuna aiki ga ɗan uwansa musulmi, fasataraha, ya rufe mai ita, mummuna aiki fa, kaga sayya'a, mummuna aiki, amma kuma ya rufe mai, bai zo ya watsa ba. Annabi ya ce satarallahu alaihi, shi ma Allah zai rufe nashi. Shi ma wanda ya gani yana da nashi mummuna aiki ko baya da? To shi ma Allah zai rufa mai nashi yawmal qiyamati, ranar kiyama. Kana tuna sanda annabi ya ce? Ƙwarai ko, lalle gaba gare ni manzo Allah faɗi haka. Shikenan yanzu buƙata ce ta biya. To kaji buƙatar su, kaga buƙatar su ta addini ce. Amma yanzu ba ya hau abin hawa ne ya zo ya iskan ma wannan sahabi dan uwansa da nuhin nasa ɗiya ta lalle, ina neman na gado gare ka, ko matata ta haihu, ina neman na sayan rago ko na sayan goro, irin dai surutu da ko abinci na ya ƙara, ina neman taimaka min da abinci. Su ba ita abba, su buƙatar su addini. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce ƙwarai, ya ce lahaza ji, to saboda wannan na zo, kaji ɗaya abin da ya kawo ni. Shikenan. Muna roƙon Allah shi ƙara yadda ga sahabban manzon Allah. Shi kuma annabi Allah ya ƙara mai tsira da aminci. Rawahu Tabarani, Tabarani ya ruwaito shi, wa rijalu rijalun hadisin rijalu sayyid rijal ɗin Bukhari ne. Hadisin muka mai da nace hadisi ne sahihul lagairi. Ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Hadisi na gaba ya ce wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, man satara aurata akhihi satara Allahu auratahu yawmal qiyama, wa man kashafa aurata akhihi almuslim kashafa Allahu auratahu hatta yabda'ahu biha fi baitihi. Rawahu Ibn Majah bi isnadin hasanin. Hadisin mu na gaba shi kuma an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Abbas, yarda Allah tabbata gare su. Shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Annabi ya ce, man satara aurata akhi, duk wanda ya rufa asirin ɗan uwansa, al'aura nan shine asiri. Duk abin da yake baƙin ciki, duk mutumin kirki yana baƙin ciki ya ga al'aurarsa ko? To sai an ka misalta duk wani aiki wanda baya da kyau, wanda baka son mutane su gani, to an ka misalta shi da al'aura. Yadda kake baƙin cikin a ga al'aurarka, haka na baƙin cikin a ga aikin nan. Sai an ka samu mummuna aiki al'aura. Muna tare? Annabi ya ce, man satara aurata akhi, duk wanda ya rufe asirin ɗan uwansa, kaga wani abu wanda baya da kyau gare shi, satara Allahu aurata, kan rufa mai asiri, shi kuma satara Allahu auratahu. Allah Tabaraka wa ta'ala zai rufa mishi asiri yawmal qiyamati, ranar, ma'ana Allah zai sutuce al'aurarsa shi ma ranar kiyama. Taɓargazar da kai nan duniya, kana da su ko baka da su? To yan an ka zo ranar kiyama da Allah ya kira yawma tublas sara'ir, ranar tonon asirai, duk abin da ka yi ɓoye, in cikin ramin kiyashi ka shiga kai, ranar kiyama za a bayyana shi gaban jama'a. To in ka ga wani abu wanda baya da kyau na ɗan uwanka nan, kan rufa mai asiri, wani abu da yake yi ba daidai ba, amma mutane ba su sani ba, ya ɓoye, ko incidentally ran nan kai Allah ya nuna maka. Da alkhairi da sharri, duk abin da mutum ke yau da gobe sai Allah ya gwada ma wani shi. Yana cikin wautar da aga bil adama, kana abu amma ka ɗauka kowa bai sani ba, kai dai abba ka sani ba, amma komi today sai Allah ya nuna ma wani. To wata yana ɓoyewa, yana ɓoyewa, ran nan sai Allah ya nuna ma. Kaga abin dai kai baka san halinsa kenan ba, baka san shi haka ba. Sannan magana bata watsu ba. To don Allah kada ta watsu ta bakinka. Mi shari'a ta nema? Ba Allah an ka saba ma ba? To shi Allah nan da an ka saba ma bai da buƙatar ka zo ka watsa ta cikin mutane, ya ce ka tuha mai asiri. Gashi nan ta harshen manzo na sallallahu alaihi wasallam. Yace man satara aurata akhi, duk wanda ya rufe asirin dan uwansa, satara Allahu auratahu, abin da bai watsu ba ko bai zama mai hali ba, kila ran nan talalabiya ce ta ɗebe shi, ba ɗabi'arsa bace. Don in ɗabi'arsa ce da yanzu an sani. To amma tunda ba a sani ba, kai da kanka da ka gani baka taɓa gani ba in ba yau, kuma baka ma yi tsammanin haka yake ba. Kaga shi ya nuna ashe fisga ce ta shedan. Tunda mu ba ma'asumai ba ne, ba a tsare mu daga shedan ba. Shedan na samun galaba akan mu wata ran ko baya samu? Yana samu. To Allah ya tsare mu daga gare shi.
Yace duk wanda ya rufe asirin dan uwansa, satarallahu auratahu, shi ma Allah zai rufe tashi nashi asiri yawmal qiyamati, ranar qiyama. Wa man kashafa aurata akhihi almuslim, haka duk wanda ya kware asirin dan uwansa musulmi, yana kumainiya da wani laifi, ba wanda ya sani illa kai dai, Allah ya nuna ma wata rana, kai ma baka san yana yi ba sai ranar da Allah ya nuna ma, sai ka te kai ne broadcaster, wakilin BBC, wallahi ashe wani kaza ya kai, wani wallahi dan kaza ne, wani yayi kaza, wani ya ce kaza, ka te ka watsa har magana ta fita ta bakin ka. To kai ko me hukuncin ka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man kashafa aurata akhihi almuslim, duk wanda ya kware asirin dan uwansa musulmi, kashafa Allahu auratahu, shi ma sai Allah ya kware asirinsa, hatta yabdahu biha, har sai Allah ya kunyata shi biha saboda ita, fi baiti, koda cikin gidansa ne. Ma'ana koda ya shige cikin gidansa ya ɓuya, yadda ya tona asirin wancan, shi ma sai Allah ya tona nashi. Ba da iyakar rashin hulɗa da mutane an nawa ka shige cikin gidan ka rufe. To in dai ka ga sirrin dan uwanka, abin da shari'a ta ce ka rufa mai asiri, in abin bai watsu ba. In ya watsu wannan baka da lafiya, wallahi ni ma na gani. Kaga mutane da yawa sun gani kenan. Muna tare, wannan baka da laifi. Ko ya zan bai jin kunyan Allah, bai jin kunyan mutane, bayyane ka abi ne ma yana bayyanawa. Kila ma kiran wasu ma ya kai su zo su yi su ma. Wannan don ka faɗi wannan baka yi, amma mutumin da ka ɓoyewa abin Allah ya tawa mai asiri, ba wanda ya sani illa kai. To abin da shari'a ta nema haka an bakin ka. To in kuma ka te ka fallasa shi, to kai ma ka shirya, kana da naka sirri ko baka da wanda baka son mutane su gani? To ko da ka shige cikin gidanka ka rufe, ka bar hulɗa da ka bar shiga cikin mutane, sai Allah ya kunyata ka. Wannan da haƙo mai ne ya kai ma, yadda ka tona na wancan sai Allah ya tona naka. Muna tare. Rawahu Ibn Majah, Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisin bi isnadin hasanin, da isnadi mai kyau. Shi ma wannan hadisi sahihun ne li gairi. Kaga hadisan mu sun tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Tunda ya tabbata, me yake nunawa? Ashe kenan shari'a ta tanadi tufin asiri ga mai laifi irin wannan da 'yan common law ke kira first offender. Mai laifin farko shine laifin farko, ba a taɓa sani ne da laifin nan ba. To don Allah abin da an ka nemi a tuwa mai asiri. Haka mai yi ɓoye bai bayyana ba, ɓoyewa yake, bai son a sani. To in Allah ya sanar da kai, don Allah kai ma kama bakinka. In ka rufa mai asiri, Allah ya rufa naka. In ka te ka fallasa shi, kai ma sai Allah ya fallasa ka. Muna tare. Aljaza'u min jinsil amal. To Allah ya shiryar da mu. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Raja ibn Haywa qala sami'tu Maslamat ibn Mukhalladin radiyallahu anhu yaqul baina ana ala Misra fa atal bawwabu fa qala inna arabiyyan ala albab yasta'dhinu fa qultu man anta? Qala Jabir ibn Abdullah. Qala fa ashraftu alayhi fa qultu anzil ilayka aw tas'adu? Qala la tanzil wa la as'adu. Hadithun balagani annaka tarwiha an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi satril mu'mini. Ji'tu asma'uhu. Qultu sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqulu man satara ala mu'minin awratan faka annama ahya maw'uda. Fadaraba ba'irahu rad'an. Rawahu Tabarani fil Awsat min riwayat Abi Sinan al-Qasmuli. Allahu akbar. Hadisi na gaba ya ce an karɓi wannan hadisin ne daga Raja ɗan Haiwa. Raja ɗan Haiwa tabi'i ne. Allah shi mishi rahama. Ƙala, shi wannan Raja ibn Haiwa ya ce, sami'tu Maslama ibn Mukhalladin, na ji Maslama ɗan Mukhalladin. Wane ne Maslama ɗan Mukhalladin? Sahabin mu dai na ɗazu wanda Uquba ɗan Amir ya kai ma ziyara. To yau za mu ji ina yake. Yace na ji Maslama ɗan Mukhalladin radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi, ya ƙulu yana cewa baina ana ala Misra, wata rana ina shugabanci a Masar. Kaga ashe kenan yanzu ya zan ko gwamna ko dai wani shugaba. Baina ana amirun ala Misra kenan. Wata rana ina shugabanci a Masar, present Egypt. Fa atal bawwabu, sai mai tsaron ƙofa ta yazo mini. Faƙala, ya ce mini, Inna a'rabiyyan, shi mai tsaron ƙofar ga yana ya kila ko shi ne ko wani dai, ko wani ba shi ba, wanda ya yi rigima da Uquba ɗan Amir na ɗazu. Muna tare? To shi wannan ba a yi rigima ba. Yace wata rana ina shugabanci a Masar, fa atal bawwabu, sai mai tsaron ƙofa ya zo, fa ƙala ya ce inna a'rabiyan, wani balarabin ƙauye alal babi yana nan ƙofar gida, yasta'dhinu, yana neman izini ya shigo wurinka. To na tambaye shi, fa qultu, nace mai, man anta, wane ne kai, in nazo in faɗa ma mai gida. Qala, ya ce Jabir ibn Abdullahi, Jabir dan Abdullahi aka ce min. Faɗa mai. Wane ne Jabir dan Abdullahi? Al-Ansari, babban sahabi. Kaga ashe ya nuna shi wannan Maslamatu ibn Mukhalladin ya samu hadisai masu yawa daga Annabi. Yanzu ɗazu Uquba ɗan Amir ya bar Madina ya zo har Masar ya iska mai akan hadisi guda. To yau kuma ga Jabir ɗan Abdullahi, Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, shi ma ya zo tantance hadisi ƙwaya guda shi ma. Muna tare? Kuma kaga daga abin da wannan ke nuna kuma ba su da girman kai, saɓanin mallaman zamani, sannan ba su hasada, saɓanin mutane yanzu. Duk ni'ima ko abin da bai kai a yi hasada ba, yanzu kana ga mutane sun gune sun kama wasu ƙananan maganganu game da su. To su yanzu in suna hasada, matsayinsu guda da shi Maslama ɗin nawa, duk sahabbai ne. Ya za ka tashi ka ta a ce ya fi ka ilimi? Amma kaga su da yake babu girman kai, babu hasada, su freely suke zuwa inda ɗan uwansu. Ko ɗansu sun ka samu labarin yana da hadisi, ba su jin kunya su tambaye shi. Allah ya ƙara yadda gare su. Yace baina ana ala Misra, wata rana ina shugabanci Masar, in ji Maslama ɗan Mukhalladin. Fa atal bawwabu, sai gateman ɗina mai tsaron ƙofar gidana sai ya zo min. Fa ƙala, ya ce inna arabiyan, ranka shi daɗe, wani balarabin ƙauye alal babi yana nan ƙofar gida, yasta'dhinu, yana neman izini ya shigo inda hake. Fa qultu, sai nice mishi, ni tambaye shi, shi balarabin nan na ƙauye, nice man anta, wane ne kai, mai gida ya san ka? Yace ya san ni. To wani suna za a ce mai? Fa qala, ya ce Jabir ibn Abdullahi, Jabir dan Abdullahi ake ce mai. Qala, sai ya ce yana faɗa min Jabir, kaga wane ne Jabir? Abokin karatunsa makarantar manzon Allah sallallahu alaihi, Jabir ibn Abdullahi al-Ansari. Yana faɗin hakan ga, to ashe shi Maslama yana saman bene. Yanzu kamar masallacin nan ba an mai sai bene ba. To kamar misali ina sama, kuma an yi min ofis can, ofishin da bai da albashi. An yi min ofis can, sai wani ya zo sallama, sai a ce min limami ya bune. Ba hitowa zan yi ba. Sai ni hito da can, sai ni linƙayo liman yana nan bakin baranda. Liman, in sauko ko kai za ka takowa? Abin da ya faru kenan. Muna tare? To, shi ne ya ce na, shi gateman ya ce na tambaye shi me suna ne. Wanda ya tufa asirin wani musulmi, kaga wani abu mugun aiki da yake aikatawa, amma mutane ba su san da shi ba. Bai bai jama'a akwai falala ko babu? Yace ki ga matsalar Hamdiya, wani har rubuta ya Hamdiya ta fi Bello Yabo. Hamdiya ta fi Bello Yabo, haka wani ya rubuta. To mi wani zai kuma cewa babu mamaki kuma. Da ta yi mi, kawai don ta zo ta yi fim kala biyu, ta tara mata ta yi fim. Ta ce ta yi magana game da gabascin Sakkwato. To ita Hamdiya ka kuma ce gabascin Sakkwato ɗaya ta yi magana kuma sau guda. Shekara nawa gabascin Sakkwato suna cikin bala'i? Shekara 12 cikin ta 13 suke bana. Duk ba ta yi magana ba sai shekaran jiya. Duk shekarun gaba ta yi magana sai shekaran jiya. Bello Yabo shekara ta nawa yana magana game da bandits in generally. Ni duk bala'in da an Najeriya na ɗaukan makai da ita gabascin Sakkwato ɗai, amma kuma yau ta hini ga wasu. To me za ku koma cewa game da Bello Yabo kuma raina ya ɓaci? Abubuwan abin da za ku ci. Ai, ni an gama da ni tun da Hamdiya FM ta hini. Ina mai wa'azi. Eh? To wanda ya rashin adalci ya wuce haka? Wanda ya nika jiran kuma a koma mai raina ya ɓaci? Ka gani, ita guda ta yi shekara ta nawa yana yi. Duk inda ɗan bindiga ya ku tambayi duk wasu mutanen Sokoto ko waɗanda a kusa ga Sokoto, duk wanda aka kama in dai ɗan Sokoto haki. Kuma in 'yan bindigar gabas, in na yamma, in na kudu, in na arewa, ba wai na wuri guda ba. Duk inda wasu 'yan bindiga sun haka wasu, in dai mutanen Sokoto ne, zo a yi tara-tara a kama ni.
Ɗan jaridar hankali ne ya tashi. To ran nan lokacin da Dr. Ahmed yana zagaye, lokacin da Dr. Ahmed ya zo daba Bello Turji, to da an kai bidiyo sai ya ga hoton ɗan bindiga tare da Bello Turji. To sai hankali ne ya ƙara tashi. Yana tsammanin tun da Kaduna ya san shi, to yanzu gashi nan kuma ƙauyen Shinkafi tare da Bello Turji. Sai ya ɗauka goron da ya ce zai raba ma 'yan uwa da ya yi tarata a kila lokaci ya yi. Hankalinsa ya tashi, sai ɗan jarida still bai bugo min ba, sai ya buga ma Professor Mansur Sakkwato. Kun san Dr. Mansur ko? Ya bugo mai, a karamakallahu ga matsala babba, mi a shawararka? Menene? Wallahi ɗan bindiga kaji, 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 ya ce Bello Yabo da nisu ya ce tura mai, wallahi wannan bai tadda mai da hankali. Dr. Mansur Sakkwato yana, ku tambaye shi ku ja, an yi haka ko bai haka ba? Ya buga mai. Mallam, maganganun sun yi muni, ya ce tura mai, wallahi ko he da wannan ba tadda mai da hankali. Wannan da a ƙarfe. Haka Professor Mansur ya ce mai. To lokacin nan ɗan bindiga ya samu waya ta sai ya bugo mini. Gar ɗan jaridar ya bugo mini, gar ta malam, ga saƙo an bani, amma dai na yata, amma dai na shawarci Professor Mansur ya ce ba matsala in tura maka hankalinka, amma dai bai da daɗi. Yace ka turo min da Allah, bai da daɗi, yau na saba jin magana ba ta da daɗi. Turo. Sai ya turo min. Ni saurara, ni ce to ga magana haka ce ba ta da daɗi. Matsoraci ya ce sai ya kama Bello Yabo, kaka jin tsoro. Ya za a iya kan min? Shi yana cikin daji da ina cikin gari. Ya za a iya kan min? In yana ka faɗa mai dace, in ya haihu ga uwa ta, in ba ɗan zina na bai shigo gari. Ya faɗa inda za mu haɗuwa da ni da shi cikin gari, kuma duk garin da ya kaso Najeriya, ya faɗa inda za mu haɗuwa. Amma ya koma cikin daji, ba a san wanda daji yake ba, kana surutan banza. Ka ce mai na ce ɗan matsoraciya na ya shigo cikin gari. Ya zo mu yi one on one da ni da shi, a gani da ni da shi wa an namiji. To ka diba haka. Kwanaki an kama wasu nan wajen Badon ga Badon Alu. Su ma an kama wasu nan ko wani an ka zo targeting da Allah bai kaddare da wahala ba, ba a same shi ba, sai an kama makwabta ne an ka tai da su. Su ma wanda an kawo tambaya su Bello Yabo, wallahi babu wanda muka sun makama kan Bello Yabo. Ba sun shigo Sokoto ba, don me kun kike suwa ga gidan na Bello Yabo? Ai kura ta san kada wuri ya kwana. Ku tsaya can bayan gari kuna kame kame, ba ku shigowa ga gidan na Bello Yabo, ko ɗan Hizba babu, ko ɗan banga babu ga gidan. Shege abbai to ya kan min ba. To yanzu duk wannan haɗari da na jefa kaina, na faɗa muku wata mata nan wajen tashar Illela, ita ma da aka kama ta ko? Ita ma ta hito ta faɗa ma ɗan uwanta. Ta ce wallahi ni Bello Yabo ne haka irin tanadin da sun kawa Bello Yabo. To duk haka, amma duk yau Hamdiya saboda fim guda duk ta Bello Yabo. Fim guda, fim. Gara Hamdiya da Bello Yabo, duk ce sannu munafikin Allah. To tafi. To ina Hamdiya take? Ga Bello Yabo bai ba abin da yake ba, Hamdiya tana ina? Ta zo ta koma yi. Tunda jaruma ce, jajirtatta. Duk da a wadda ni ubana na da rai uwata, ai operation iyaye na sun ka mutu ko? Ban taɓa tunanin mi zai samun su ba. Kuma ko wani abu ya same su, wallahi wannan da ni ba bari zani ba, sun sani. To amma ita, wai saboda ka a cutar da kawunta, to sai ni ce, okay, akan kawun kike walwale maganganun da ke yi ko? Ka a cutar sai. To kawun na nan ko ya mutu? Yana nan, ashe ba ta komai. Tun da kita ga tsoro, ki bari a kama shi a bashi mugun kashi irin wanda an ka baki bana, don ya san ya haihi ɗiya jajirtatta. Mai tsoron bala'i jama'a yana jayayya da gwamnati. To Allah ya shirin da mu, ga karatu wanga. Ga karatu. To. Ɗan yara ne, eh. Duk gwagwarmayar da an kayo, duk battar da hankali ba sai. To Allah ya shiryar da mu. In ka ce in tuɗi aksar man fil ardi yudilluka an sabilillah, Allah ya faɗa mana ai. To madalla, to Allah ya shiryar da mu. To ya ce qultu, sai nace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa man satara ala mu'mina auratan, duk wanda ya rufe asirin mu'mini, ya ga wani abu wanda baya da kyau na mu'mini, ya rufa mai asiri, faka annama ahya ma'udatan, lada te kamar ya rayar da ɗiya wadda an kai gina an ka turbuɗe. Ya te ya ɗebo ta ya aje ta gida na ya kula da ita, irin ladar da Allah zai bashi, irin ladar da Allah zai ba wanda ya ga sirrin musulmi ya tuha mai asiri. Fadaraba ba'ira, ina faɗin haka kawai sai Jabir ibn Abdullah ya buga raƙumin sa raji'an yana mai kwa, yayi U-turn sai ya koma Madina. Bukata ce ta biya. Ya ce a bashi na mai, Ya ce a taimaka mai don Allah, to tunda yanzu ku yanzu mulki kuka, mu muna nawa da manzon Allah ya ban mu, don Allah a taimaka min da na sayi shinkafa, ga buƙata tai kawai, an biya mai, sai ya yi U-turn. Rawahu Tabarani fil Awsat. Imam Tabarani ya rawaito cikin littafin sa Mu'jam al-Awsat min riwayat Abi Sinan al-Qasmuli, daga riwaya Abu Sinan. Wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairi. Kaga shi ma ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To tunda ya tabbata, me yake nunawa? Yana nuna muna falalar ka ga wani sirri na musulmi dan uwan ka tuha mishi asiri. Matuƙar dai shi mai laifin nan bai laifin bai zama mai jiki ba. Muna tare? Ko ya bayyana kowa ya sani, ba wani sirri, ai kowa ya san haka yake. To wannan kai ma in ka sa bakinka baka yi laifi ba. Amma wanda kaddara ta gitta, kila shine na farko, ko da ba na farko ba dai boyewa yake yi, magana bata buɗu ba, bata bayyana ba, kai dai Allah ya nuna ba. To abin da an ka nema, ka rufa mai asiri, ka kama bakinka. In ka kama bakinka, kai ma Allah zai rufa naka. Allah ka rufa mana asiri. Hadisi na gaba ya ce wa annabna Umara radiyallahu anhu ma qala sa'ida Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-minbara fanada bi sautin rafi'in faqal ya ma'ashara man aslama bi lisanihi wa lam yubdil imanu ila qalbihi la tudhul muslimina wa la tattabi'u awratihim fa innahu man tatabba awrata akhihi al-muslim tatabba Allahu awratahu wa man tatabba Allahu awratahu yabdahu walau fi jawfi rahlihi. Wa nadhara Ibn Umar yawman ila al-Ka'aba faqal ma a'zamaki wa ma a'zamu hurmataki wal mu'minu a'zamu hurmatan inda Allah minki. Rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban fi zai illa annahu qala fihi ya ma'ashara man aslama bi lisanihi wa lam yadkhul al-iman fi qalbihi la tudhul muslimina wa la tu'ayyiruhum wa la tadlabu atharatihim. Al-hadith. Hadisin mu na gaba dai mai nuna muhimmancin rufe asirin musulmi matukan magana bata watsu ba. Yace an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, yadda Allah tabbata gare su. Dan Umar ya ce sa'ida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-minbara, manzon Allah ya taka munbari. Fanada, sai yayi shela, yayi kira bi sautin rafi'in, da sauti maɗaukaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka munbari. Me zai yi? Khutba, sai ya daga sautinsa. Faƙala ya ce ya ma'ashara man aslama bi lisanihi, ni ma bari daga nan. Ya ma'ashara, ya ku taron, man aslama bi lisani, wanda ya musulunta da harshen sa, walam yubdil imanu, amma imani bai sadu ba, ila qalbi, zuwa ga zuciyarsa. Su wane ne adda wannan siffa? Ya musulunta da harshe amma imani bai kai cikin zuciya ba. Su wane ne? Sai malamai sun kace munafukai su adda wannan siffa. Sai an ka ƙara an ka ce to nan ba munafukai ɗaya ba, har da sauran fasikai. Muna tare? Amma dai wannan siffar ta fi kyau ga munafukai, su ne ke da imanin baka. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Ka gani? To sai manzon Allah ya hau munbari sallallahu alaihi wasallama, fanada, yayi kira, yayi kuwa bi sautin rafi'in, da sauti maɗaukaki. Faqala, ya ce ya ma'ashara, ya ku taron, man aslama bil lisani, wanda ya musulunta da harshen sa, wa lam yubdil imanu, amma imanin bai sadu, lam yufdi ay lam yasilil imanu, imani bai sadu ba, ila qalbi, zuwa ga zuciya tai. La tudhul muslimina, ku ba cutar da musulmi, kada ku cutar da musulmi. Wala tattabi'u awrata, haka kakku bibi al'aurorin su, ku bayi musu leƙen asiri. Fa innahu, domin yadda al'amari yake, inji annabi sallallahu alaihi wasallama, man tatabba aurata akhihi almuslim, duk wanda ya bibi al'aurat dan uwansa musulmi, katte zuwa binciken kwakwaf me yake aikatawa, sai na gano abin da yake, ba wanda ya saka wannan. Duk wanda ya bibi al'aurar dan uwansa musulmi, tatabba Allah aurata, Allah zai bibi tashi al'aura. Kana nan kana bibiya ta don ka tona mai asiri, Allah da annabi ya taka. Wa man tatabba Allah aurata, shi ko duk wanda Allah ya bibi al'aurarsa, yafdahu, sai Allah ya kunyata shi, walau fi jawfi rahli, ko da tsakiyar gidansa ne. Me ma'ana ko da tsakiyar gidansa? Ko da ya shige cikin gidansa ya kulle ya bashi ta cikin mutane, sai Allah ya tona mai asiri. Muna tare?
To, full stop, hadisi ya ƙare. Wannan hadisi namu hadisi ne sahihi. Hadithun hasanun sahihun. Hadisi ne mai kyau ingantacce, ingantacce ne kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Tunda ya inganta, me yake nunawa? Cewa ashe laifi ne babba bibiyar al'auran musulmi, ma'ana leƙen asirin musulmi. Shine Allah ke cewa cikin Qur'ani, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan. Kada ku yi leƙen asiri ya ku musulmi. Duk wanda an kai leƙen asiri nai, za a gano ɓarna ko ba za a gano ba? To ba wanda ya sa ka gano ɓarna. Asar ya tabbata daga Sayyidina Umar ɗan Khattabi. Asar ne sai Imam al-Bukhari ya kawo shi. Umar ɗan Khattabi ya ce, kanan nasu yukhaduna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil wahyi, wa innal wahya qad inqata'a, innama na'khudhukum al'ana bima zahara lana min a'malikum. Wasu mutane sun kasance zamanin manzon Allah ana kama su da laifi ta hanyar wahayi. Muna tare? In an ka ce sun ce kaza, su yi rantsuwa da Allah ba su ce ba, sai Allah ya saukar ma annabi wahayi cewa sun ce. Yanzu akwai sauran jayayya? To shine kanan nasu yukhaduna ala ahdi rasulillahi bil wahyi. Yace wa innal wahyi qad inqata'a, to wahayi ya kai yanke yanzu, yanzu babu sauran wahayi. Manzon Allah ya wuce, ba wanda da ya ce an yi mai wahayi yanzu ya zama maƙaryaci, kuma ya zama kafiri. Muna tare? To tunda yanzu babu wahayi, to ta wace hanya za mu kama mutane da laifi? Yace inna ma na'khudhukum al'ana, muna kama ku da laifi ne yanzu bima zahara lana, da abin da ya bayyana gare mu, min a'malikum, na ayyuka, abin da mutum ya bayyana. Ashe abin da kai ɓoye babu ruwan mu. Muna tare? To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, fa innahu man tatabba'a aurata akhihi almuslim, duk wanda ya bibi al'aurar dan uwansa musulmi, ya te leƙen asiri, ya te bincike mi wani kai, to tatabba'a Allah aurata, shi ma ya kwanda sanin cewa Allah zai bibi al'aurarsa. Wa man tatabba'a Allah aurata, shi ko duk wanda Allah ya bibi al'aurarsa, yafdahu, ha'un ɗin nan jawabi sharɗi ne, don haka sukuni za a yi mai. Yafdahu, Allah zai kunyata, ba don ma ga ha'un ɗin ba. Yafdahu, Allah zai kunyata shi, walau fi jawfi rahli, ko da tsakiyar gidansa. Ba ma'ana ko da tsakiyar gidansa Allah ko siga ta ta'ajjubi. Kai, Ka'aba tana da girma. Wa ma a'zama hurmataki, menene mafi girman alfarmaki? Menene irin girman da Allah ya ba Ka'aba? Menene girman alfarmar da Allah ya ba Ka'aba? Sai ya ce wal mu'minu, amma mumini musulmi kenan, a'zamu hurmatan inda Allah, yafi girman alfarma wurin Allah minki da gare ki. Ɗakin Ka'aba yana da daraja ko bai da? To wallahi wannan asar da ya ce wallahi darajar mumini tafi girma wurin Allah bisa ga darajar ɗakin Ka'aba. Alfarman mumini tafi girma wurin Allah daga alfarmar ɗakin Ka'aba. Duk da yake Hafizul Munziri ya kawo hadisin matsayin mauqufi, amma wannan hadisi marfu'i ne kuma hadisi ne sahihi. Imam Tirmidhi ya fitar da shi, yana cikin Tirmidhi. Muna tare? To, ya ce rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi wa Ibn Hibban da Ibn Hibban fi sahih cikin littafin sa. Illa annahu qala, sai dai shi Ibn Hibbana ga yadda ya kawo riwayar sa nan. Yace manzon Allah, duk dai hadisin dan Umar, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ma'ashara man aslama bil lisani, ya ku taron waɗanda nan musulunta da harsan su, walam yadkhulul iman fi qalbi, amma imani bai shiga cikin zuciyarsa ba. Kaga munafiki kenan da fasikin musulmi. La tudhul muslimina, ku ba cutar da musulmi. Wala tu'ayyiruhum, ku ba aibanta su. Wala tadlubu atharatin, kuma ku ban neman tuba-tuban su. Talalabiyar su, tuba-tubai, jami'i da tuntuɓe ko talalabiya. Me ya tuntuɓe a nan? Abubuwan da suke ba daidai ba. Ku ban nema, ma'ana ku bayyi musu leƙen asiri. Al hadith ila akhir la da zuwa ƙarshen hadisin. Duka da waccan riwaya ta farko da wannan riwaya ta Ibn Hibbana duka yan gaba wannan hadisi hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga wannan hadisi yana nuna mana irin girman alfarman, kadiba girman Ka'aba fa. Yace to wallahi musulmi ya fita girma wurin Allah. Kadiba irin alfarmar da Allah ya ba ɗakin Ka'aba, inna awwala baitin wada'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminan. Kadiba irin girman alfarmar da ga ɗakin Ka'aba. Kadiba yanzu duk daurar da duka duk kwatacin da dai na mu dauranta da shi ne. Amma in an ka zo To yanzu sai ga wasu na fuskantar gabas da yamma, kudu da arewa, shi da bahillanci yau kan sallah ta yi banza. Duk inda mutum ya ga dama ya fuskanta. Da ya zo Makka ya ga ana fuskanta, ya ce yanzu kan ba sai gabas ba. Duk inda mutum ya ga dama fuskanta ya kai. Dama ai shi ne ake dauranta. To ka dibi girman ɗakin Ka'aba, ka dibi alfarmarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi girman mumini wurin Allah tafi girman ɗakin Ka'aba. Darajar alfarman mumini wurin Allah tafi darajar ɗakin Ka'aba. To kuma yau ba wanda ake so a ci ba mutunci kamar mumini. Allah ka shiryar da mu, ka ba mu iko mu kama bakunan mu. Allah da ce ila akhir la zuwa ƙarshen hadisin dai. Wannan hadisi namu kamar yadda nace hadisi ne hasanun sahihun. Allah ya ƙara mu annabi tsira da aminci. Tana daraga dare yayi. Saura uku suna shiga. Lokaci yayi ko? To mu tsaya nan. Allah ya sa muna albarka ga abin da mun karanta. To jama'a, an yi shekaru cikin kurakurai. Duk abin da mutum ya ga dama sai ya faɗi. Duk abin da lauje ya yi haki ne. Shirgida bada babu irin wanda ba mu yi ba. Yanzu za mu ci gaba da shirgida bada koko hadisan nan da mun ka karanta na manzo Allah za su taka mana birki. Za su taka mana birki. Muna roƙonka Allah, wanda mun ka yo can baya saboda ƙurciya da rashin sani da talalabiya ta shedan, muna roƙonka Allah ka yafe muna. Sannan ka ba mu iko mu kiyaye halussanmu. Kada ku biye ma 'yan siyasa. Su iyaka siyasan nan ta demokuraɗiyya ta kafirci ita adda girma. Ran da duk ƙiyayya da suka yi da shi ba akan addini ba ne, akan siyasa. Yau ya ce ya bar jam'iyya ta ya shiga ta, shi kenan sun yafe mai. Sun yafe ko ba su yafe ba? To ashe mu da ka yi don addini ya kamata mu biye musu? Ya kamata mu biye musu ba. Dan siyasa yanzu daga cikin takaicin Bello Yabo, wane yana ƙiyayya da su wane, Bello Yabo ya ƙi zuwa ya soke su. Don Allah baka san Bello Yabo ya taka ga next level ba? Da zama wa'azi. Mun karanto babi mai kwaɗaitar, kun dai ji hadisan da manzo Allah ya ce. Da ka tsaya ɓata lokacinka kana ɓata ranka Bello Yabo bai ce ba, kana da baki irin na Bello Yabo, ta haka ce. Duk abin da haka son Bello Yabo ya ce bai ce ba, ta ka ɗebe ma kanka takaici. Shi akwai sauran faɗa. Bello Yabo bai ce kaza ba. Ba ni dai Allah, in dai kai ba kahiri yake ba, in dai musulmi yake, Allah ya azama wa'azi. La ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum iqaban ko azaban minhu thumma tad'unahu fala yastajiba lakum. Ba mu karanto shi ba nan, kuma hadisi sahihi. Annabi ce ko dai ku yi umarni, lalle ku yi umarni da aikin alheri, kuma lalle ku yi hani daga munkari, wa'azi kenan. Ko in kun ƙi, lalle Allah zai aiko muku wata irin azaba daga sama, daga wuri nai, ku yi ta addu'a Allah ya ƙi karɓa muku. Don hakan ga in Bello Yabo bai ce ba, ta tun da kana da baki ta haka ce. Ba Bello Yabo ɗayan kansu ba. Ina fata kun fahimta. Abinda ni faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Ya Allah, taɓargazojin da mun kayo baya Allah ka yafe muna. Allah ka yafe muna. Allah ka yafe muna. Sannan Allah ka ba mu ikon kiyaye harsunan mu da sauran gaban mu. Duk abin da ba daidai ba, Allah ka hana mana faɗi ne ko aikata shi. Ka daidaitar da mu akan abin da faɗinsa da aikata shi ya daidai da shari'arka. Bin mannika wa karamika. Ya zal manni wal judi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.